إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. نوى السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya ta tabbata ga Allah maɗaukaki mai kowa mai komai wanda ya nuna mana wannan rana ta yau Talata, muna 13 ga watan Safar, hijira 1440 ta manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da yau muna 23 ga watan 10 shekara ta 2018. Rana ce da muke karanta ayoyi muka kira su waƙafatun ma'a ayatin karimatin, wato tsayawa ka natsu kai tintintini dangane da wasu ayoyi na Alƙur'ani masu girma. Mun faro daga cikin Suratul Baqara, mun gama, mun shiga Ali Imrana. Ina jin mun gama Ali Imrana ko? Saura aya ɗaya, za mu tashi waƙafa ta 11, shafi na biyu in aka duba waƙafa ta 11. Nasarullahi huwal matlub. Taimakon Allah shine abin nema. In ka sami taimakon Allah, Allah ya taimake ka a addininka, ya taimake ka a rayuwarka, duniyarka da lahirarka, shikenan ka hai. In ka rasa taimakon Allah kuma ka taɓe. Allah Maɗaukaki yake cewa in yansurukumullahu fala ghaliba lakum wa in yakhdhulkum faman dhal ladhi yansurukum min ba'di wa 'ala Allahi falyatawakkalul mu'minun. Ali Imran aya ta 160. Allah ya ce in yansurukumullahu, in Allah ya taimake ku, fala ghaliba lakum, ba wanda ya isa ya rinjaye ku, ya fi ƙarfin ku, ya danne ku. Wannan dangane da musulunci da kafirci kenan. Idan musulmi suka sami taimakon Ubangiji, suka sami taimakon Allah, wallahi ba yanda aka iya da su. Wannan kuma ya tabbata zamanin manzo sallallahu alaihi wasallam. Allah ya nuna ma manzansa ikonsa akan kafirai da suka taru suka mata suke so su mata gungun da musulunci da musulmi. Allah ya tarwatsa su. In kuka karanta tarihin Badar, kuka karanta tarihin yaƙin Uhudu, haka nan tarihi na Khandaq wanda ake kiran shi a wasu wuraren yaƙi, wato yaƙi na wato Ghazwatul Ahzab. Wannan duk yaƙe-yaƙe ne da aka yi su wanda Allah Maɗaukaki nuna taimakonsa ga musulmi, ba kuma shi yasa ba wanda ya sai rinjaye su. To koyau yadda duniya take tafiya, yadda ran na muka bayani, in kuka dubi population na ɗan adam na duniya, kafirai su ne sama da yawan su, wato shine to da musulmi ko ruwa ba za su sha ba. Amma da yake taimakon Allah na nan, su ƙulla su ƙulla sai Allah ya warware. To duka taimakon Allah ne, shi yasa kullum taimakon Allah za mu nema, ba wani Allah ba, sai Allah ya taimake mu. Don in ya taimake mu to fa ba wanda isa ya iya walakanta mu. Sai Allah ya ce wa in yakhzulkum, in ko Allah ya tabar da ku, faman zal ladhi yansurukum min ba'di, waye kuma zai taimake ku bayan sa? Akwai ne? Duk sanda Allah ya zara taimakonsa ga musulmi ya ƙyale su, wallahi ba wanda ya isa iya taimaka masu. Ku dubi abin da ke ta faruwa, yadda musulmi sun ƙi su yadda su riƙe Ƙur'ani da sunna, Su rayu rayuwa irin ta sahabbai da manzo. Yanzu gashi nan ana ta mata gungun da su. A je wancan sun tafi can siyasa can wancan can kullum, saboda me? Sun bar Allah, sai Allah ya basu. Sai ka ga ana ta wulaƙanta su, ana ta ci musu mutunci. Da musulmi yau duk na duniya sun yadda Ƙur'anin nan shine constitution ɗinsu, sunan manzo ita ce jagorarsu, koyewar sahabbai, haka za su tafi. Da na Kano ko in ce da na Najeriya da na Saudiya da na duk duniya, wallahi bayan da kafirai suka iya da mu da wannan ayar ka kalle ta. To amma wancan sun yi can, wancan sun kama wani shehi shine wancan, wata ɗariƙa wancan, wata hanya ta daban wancan wancan. Shikenan kafirai sai su yi ta abin da su ga dama. Wurare nawa gashi nan yau duk sun koma hannun kafirai, tare da cewa majority na musulmi su ne ko 80% ko kuma 70%. Ba don komai saboda me? Musulmin wurin sun bar Allah, Allah ya ƙyale su. Shine Allah ke gaya mana a nan wurin, wa in yakhzulkum, in Allah ya wulaƙanta da ku, ya tabar da ku, to kuma waye fa man zallazi yansurukum min ba'di? Allah ya ce wa ala Allahi falyatawakkalul mu'minun. Ga Allah mu'minai suke dogaro, shi suke nuna tawakkalinsu. In dai kana so ka sami taimakon Allah, to dogara da Allah. Dogaro da Allah sifa ce ta mu'minai, domin gashi nan su aka faɗi. Kenan yanzu problem ɗin da ake fama shine wato ma'auni miza ta imani. Domin mai dogaro da Allah gashi alama ce, wa alallahi falyatawakkalul mu'minun. Mu'minai da Allah suke dogaro, mu'mini bai dogara da kowa sai mahaliccinsa, dan shi zai taimake shi. Sai mu fahimci wannan kuma a kome magana ka je ka kama wani kasuwanci haɗa ku da wani wanda ba musulmi ba, wanda ya halatta ku yi kasuwanci ne haɗa ku, wannan daban, ba wai miƙa wuya ne ko ba wani neman taimakon shi ba ne. Kasuwanci ya halatta, amma ka je ka ƙasƙantar da kanka ka ɗauka shi zai taimake ka ba Allah ba, wallahi ba abin da ya iya maka. Kuma ka ƙi dogaro da Allah sai wani, to Allah zai bakka da wannan ɗin, kuma shi wani ba zai iya maka komai ba. Sai waƙafa ta 12, mun gama da abin da muka iya tsamuwa cikin Ali Imran, za mu shiga cikin Nisa'i. Annahayu an akli amwalin nas bil batil. Allah ya hana cin dukiyoyin mutane da barna kawai saboda abin da ake ce ma 419 a yau, saboda abin da da ake ce ma damfara ko ƙwace ko babakere ko sata ko fashi da makami ko kidnapping ko menene. Allah ya hana. Duk in Allah ya hana abu, to zai samar da mafita. Mu saurara mu ji ayan nan. Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu la ta'kulu amwalakum bainakum bil batili illa an takuna tijaratan an taradin minkum wala taqtulu anfusakum inna Allaha kana bikum rahima wa man yaf'al dhalika udwanan wa zulman fasawfa nuslihi nara wa kana dhalika 'ala Allahi yasira. Suratul Nisa'i, aya ta 29 zuwa da aya ta 30. Aya farko Allah cewa ya ku waɗanda suka yi imani, kada ku yarda ku ci dukiyoyinku a tsakankaninku da ɓarna. Taka ce ko kai karan kanka yanzu dukiyarka ka ɗauke ta kai ta abin da ka ga dama, in an maka magana ka ce ai dukiya ta ce, taku ce. Ai kai baka aka yi a matsayin riko, dukiya asalinta ta wace ce? Almalu malullah, dukiya ta Allah ce, an jingina ta ne zuwa gare ka kawai don kai tasarrufi gwargwadon yadda shari'a ta tsara maka. To haka nan tsakankaninku kuma a zo a tsara tsari wanda yake na cutar juna, kai ka san cutan ce, tsare-tsare na damfara ga sunan wanda da kwata-kwata ba a san su ba. Kawai mutum sai bugo maka waya, wai shi ga shi waye ne kaza kaza, wani harka ya samu da Allah ya zo a san meye ne akwai riba, ƙaryar banza, damfara ce. Sai a bugo maka ka ga namba, wai meye BVN ɗinka waye, in ka danna kaza, kana dannawa shikenan an gama damfararka, a cinye maka dukiya da ɓarna. Wannan ayar yanzu yadda take, yadda aka aje ta, shi yasa Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, mumini duka bai yadda ya je taɓa dukiyar kowa. La ta'kulu amwalakum bainakum bil ba'ili, kar ku yadda ku ci dukiyar ku da ɓarna. To sai kaga cin dukiya da ɓarna ne ma yake zama kamar ruwan dare. Damfara malam, sata, Fashi da makami, abubuwa duka wanda suke cin dukiya ne da barna, ba taka bace dukiyarka ta halal. Ga yadda ake cin dukiya nan ta hanyar halal. A gaba Allah ya ce illa an takuna tijaratan an tarada minkum, sai ta hanyar da ta kasance kasuwanci, ita ce tijara, kuma akwai taradin minkum, akwai yarjejeniya. Ko wannan waya ce ake sai da ita 1,000, ka kawo ka tallata man, na saya 800, ka ce ka sayar, a'a sai 1,000, na saya 1,000, na baka 1,000, na ɗauki waya. Kaga 1,000 ta tana hannuna, waya kana hannunka. An sami taradi, na yadda zan sai waya 1,000, ka bani, ni kuma zan baka 1,000 ka riƙe. Ni waya nake buƙata, kai kuma 1,000 kake buƙata. An sami taradi ko babu? An sami yarjejeniya. Wannan shine ciniki kenan, ciniki da Allah ya halatta ko wa halallahu al-bai'a wa harrama riba. Allah ya halatta ciniki, a yi shi kai da kaya ni da kuɗi, ko kai da kuɗi ni da kaya. Ina da buƙatar kuɗi, kana da buƙatar kaya. Fili ne, gida ne, gona ce, a'a wani shago ne, wata kadara ce, wani kamfani ne, ko meye ne wannan aka yi sami yarjejeniya. Wannan ya je kayan ka ya zo hannuna, kuɗi na suka je hannunka, shikenan. Ba inda aka yi da dukiyarka ta zo wurina ko ta je taka in ba ta hanyar kasuwanci ba, ko kyauta ko sadaka ko gado. Amma haka kawai ba ɗayan waɗannan haramun ne. Kuma yanzu su aka sa gaba ake te mutum so yake kuɗi ido a rufe. Mun ga wannan gabar wajibi mu kula da ita da kyau. Duk wata hanya da ka san damfara ce, cuwa-cuwa ce, har ƙalla ce, ka zara kanka, ko ba ita ce za ta yi maka kuɗi ba. Kuma in kai kuɗin ba lalle ka ji daɗin kuɗin ba. Yau nawa ne sun yi kuɗin amma suna jin daɗin kuɗin? Saboda ba halal ba ne. Ba da za a yi kuɗin haramun mai su ji daɗin su, sai ya zama na halal, shine za ka ci hani a mari'a. Gaba ta gaba magana ce ta kisan kai. Allah ya ce wala taqtulu anfusakum, kar ku yadda ku kashe kawunan ku. Inna Allaha kana bikum rahima, lalle Allah ya kasance game da ku mai tausayi ne, mai jin kai ne. Allah bai yadda kai da kanka kashe kanka da kanka ba. Yau ana ta samun yawan rataye kai, kawai mutum ya je ya sha wani abu ko ya bushi iska, wai shi rayuwa ta yi kunci, wai shi rayuwa ba daɗi, bari ma ya rataye kan shi ya huta. Ka huta, ka kashe kanka da kanka, ka ce kuma kana tunanin za ka huta? Kana ma Allah abin nan kenan, ba za ka yi ta istighfari ba, ba za ka je ka bi hanyoyin da ake bi a sami sauƙin rayuwa ba. Kada ka kashe kanka da kanka. Wannan kashe kai da kai, duk abin da za ka jefa kan kai kai ka ga halaka ya shiga ƙarƙashin nan wurin. Ko me shari'a ba ta yadda ba. Yau yara nawa ne suke ta shaye-shaye, daga dukkan shaye-shayen hankalin su ya gushe, daga nan wani ya zama sababin mutuwar shi. Nawa ne yaro ya sha ya je ma kanshi allura irin ta jijiya wacce ake haskuwa da a can ƙasashen Turawa suke, yanzu ta zo hannun shi da kanshi zai pose abin nan ɗin kanshi a jijiya zai, saboda wai dandanan ta saurin sa shi gushewa hankali. A sha ma wani wiwi ko a sha giya a waye, wannan sai ya ɗau lokaci, kila hankalin nashi zai gushe. Wannan yanzu za a yi, yanzu duk za ta gama jini, ya faɗi ta bacci, kila ya awa 20 yana bacci, shikenan shi ya ji daɗi. Wani daga nan ba sa'a ba farkawar tashi ko kuma dawowar ran shi sai abin da Allah yi. Allah ya ce kar ku kashe kanku da kanku, inna Allah kana bikum rahima. Allah yana tausayin ku. Yau abin da ake ta kenan kisan kai, gashi nan ba iyaka. Kaga mutum ya je yayi abin da zai jefa kanshi cikin bala'i, sannan kuma daga baya ya zo ya tuna dama. Allah ya ce wa man yaf'al zalika udwanan wa zulman, duk wanda ya kashe kanshi da gangan ko ya ci dukiya can ta wani da gangan ba ta hanyar saye da sayarwa ba, udwanan shine bisa wato shishigi da ƙetare iyaka, wa zulman ko ta saboda zalunci. Allah ya ce fa sawfa nuslihi nara, da sannu za mu shigar da shi wuta. Nuslihi nara, za mu shigar da shi wata wuta ta musamman. Wa kana zalika ala Allah yasiran, yin haka a wurin Allah abu ne mai sauƙi. Ka saba dokar shi ya ce kar ka kashe kanka, ka ce kai za ka kashe kanka, kar ka ci dukiyar wani, to a saka ka wuta akan wannan abu ne mai sauƙi a wurin Allah. Saboda haka sai mu kula taba dukiyar wani da barna. Wannan wa'azi in ka ji kai da kake nan dama kila ba dan kai ake ba, kai ana fata dama ba za ka shiga wannan ba, amma saƙo ne. San wannan aya tana nan, duk wanda zaka gaya ma yanzu Ba abin da yawa sama da taɓa dukiyar mutane da ɓanna. 419 ɗin nan. Sannan haka nan kidnapping, wai a zo a kama mutum a ji a tsare. Wani nan da aka tsare kwanan nan, daga inda aka wato tsare shi, daga inda aka fito da shi aka kawo shi hanya, ya ce bai fi minti 5 ba. Inda aka aje shi, gidan da aka aje shi nan, kaga sannan inda aka ce a je a kai kuɗi can, aka ce a kai Mina, a kai Lakwaja, a kai ina ne, ƙarshe dai haka a kai su Kaduna kuɗin. Yana cewa amma shi kuma nan inda aka kai shi aka aje a garin nan, daga inda idan shi ke rufe ya ji an taho da shi an dire, ya zo an aje shi ya buɗe ido, ya ce wallahi bai fi tafiya minti 5 ba. Ashe kaga inda ake kai mutum a kulle ɗin daban, can kuma inda za a ce ka je ka kai kuɗin daban. Ba tausayi, kuɗin nan ba naka ba, baka san mutum ma ya same su mun ma nashi ne. Dare ɗaya ka zo ka ce sai an baka kaza, in ba haka ba za ka kashe wannan da ka tsari. Wai me ake nema ne? Kuma masu yin wannan kila har akwai musulmi, wai har da ma masu yin sallah, wai wani da aka gama mai kuma har da mai wai wa'azi, ya yi haƙuri da Allah wannan abin, ya yi haƙuri dukan shi da suke kafin a kawo kuɗin da waye. To wani haƙuri ibn nan, kuna jin wannan zai yafe? Eh? Zai yafe, zuciyar shi za ta yadda ta yafe, eh ka yi haƙuri, kun man dukan siyasan ne kuma ku ce in yafe muku na me? Mutane ba sa fahimta, wai duniya kawai kuɗin nan ina za ka kai su? Kuma duk abin nan da ake dan Allah lahira ake nema. Duk masu wannan lahira ake nema da wannan kuɗin. Kuma abin nan da babu shi, sai dai ka riƙa ji ana cewa da can wajen irin can kudancin ƙasar nan ana kama mutum ko ana waye, amma ya gangaro nan, kuma ba birni ba ƙauye. Allah ya tsare mu. Ina ƙur'anin, ina wannan aya take? Ya kamata mu tsaya kanta mu ƙara lura da ita. Waƙafa ta 13, al'amru bi hibzul huquqil ashara. Ayan nan tana mana umarni da kiyaye haƙoƙi guda 10. Ita ma cikin suratul nisa'i Allah maɗaukaki ya ce wa abudullaha wala tushriku bihi shay'a wa bil walidayni ihsana wa bidhil qurba wal yatama wal masakin wal jari dhil qurba wal jari al junubi was sahibi bil janb wa ibn sabil wa ma malakat aymanukum inna Allaha la yuhibbu man kana mukhtalan fakhura. Aya ta 36 cikin suratul nisa'i, in ka duba zaka ga tafsiri da malamai suka yi. In ka koma Ibn Kasir zaka ga haƙoƙin nan guda 10, kowane haƙƙi sai da ya sharhin shi dan ka fahimta da kyau. Haƙƙi na farko, abudullaha wala tushriku bihi shay'a. Ku bauta ma Allah, kar ku tara shi da kowa wajen bautan nan. Wannan shine haƙƙin farko wanda kullum nake ta gaya mana ƙungiyoyi masu kare haƙoƙi ga sunan birjit bila adadin. Ƙungiyar kare haƙƙin yara, ƙungiyar kare haƙƙin mata, ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam, ƙungiya, amma ina wannan haƙƙin nan na farko da ana ta faɗi? Kuma duk malaman tafsiri aka ce kiranta wato alhuququl ashara, haƙoƙi 10. Amma yau haƙƙin da aka yi tamfarin a hukumance, hukumar ƙasar nan ba ruwanta da shirka. Wai wannan mushriki ne, me yasa yake shirka? Ha? Wannan ɗan sihiri ne, wannan ga yadda yake a kama shi, ba ruwan hukuma. Kaga ba ruwanta da wannan haƙƙin. Haka nan in ka da nan ƙungiyoyin duk da ake yi da suke daga wajen nan ake kashe musu kuɗi, ba ruwansu da wa abudullaha wala tushriku bihi. To sai mu kenan ɗaiɗaiku in kiyaye bauta ma Allah shi kada kan tara shi da wa, kai ma haka, kuma mu ta junan mu wa'azi, dan shine haƙƙin farko. In ka ba da sauran nan da za mu faɗa babu wancan, aikin banza kai. Wallahi duk wanda ya mutu yana shirka wuta zai tafi kuma dawwama zai. Eh, wannan haƙoƙin da za mu ji na baya, ko ka ba da su ka mutu kana shirka, ba ruwan Allah da su. Sai ka kiyaye haƙƙin farko, sannan sai Allah ya ce wa bil walidaini ihsana. Haƙƙi na biyu, haƙƙin iyaye, a kyautata masu, a ba su haƙƙin su. Yawan kangarewa ƴaƴa yau kullun ƙaro yake. Yaro ya kangare ma baban shi, ya fi ƙarfin shi, yarinya ta fi ƙarfin iyaye, sai abin da ta ga dama, ba su isa sa ta ba ko su hana ta. Wa bil walidaini ihsana, iyaye a kyautata musu. Kyautatawa shine ko da kafirai ne, kamar yadda aka faɗi ko wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bi ilmun fala tudihuma. Sai Allah ya ce wa sahibuhuma fi dunya ma'rufan.
Iyaye ka kyautata musu, amma in sun ja ka a kan ka tara ni da wani, Allah ce nan babu da'a. Amma in ba wannan ba, wa sahibu ma fi duniya ma'arufa, duk wani abu na ma'arufi na duniya ka kyautata masu, kai ba su tufafi, abinda za su ci, wurin zama, iya iyawa ka duna cikin haƙƙin iyaye. Sauraron su, ko da fa kafirai ne, to ina ga kuma musulmi. Amma yau yara sai ka ga yaro ba ruwan shi, bai san me haƙƙin babansa ba da babarsa. Allah ya ce wa bizil qurba, da yan uwa makusanta, su ma yan uwanka da aka haife ku tare, mahaifi kuka hada, uwa kuka hada, a sauran dangi dai, su ne ake kira zil qurba, su ma sai a kyautata musu. Allah ya hore maka abin da zaka taimaka musu, to a kyautata musu, yana cikin haƙƙi ne nasu a basu. Sannan wal yatama, marayu, an bakka da su. Yau sai ka ga mata, mace ta mutu an batta da 'ya'ya tana ta watan gaririya da su, wanda inda shi baban nasu da ya bar su da bai da su gadon, kila ƴan uwan shi zaka ga sun rugo cewa suna da cin gado a basu. Amma da ya mutu bai da komai, ba za a ce ina ƴan uwan shi da suka haɗa uba da uwa suke da haƙƙin kula da yaran, abinda ake ce ma asaba. Ina ƴan uwan shi da suka haɗa uba suke da haƙƙin kula da su, ba a bar su ta tangaririya ba. Daga kowa ya watsa sai uwa za ta fama da marayu. To wannan ba daidai ba ne. Allah ya ce wal yatama, su ma haƙƙi gare su, a ba su haƙƙinsu, a riƙe su, dukiyar da aka ban ma ka kula da ita, kar ka ci da ɓanna. Wal masakin, haka nan miskinai suna da haƙƙi. Shi maskana Allah ne ya tsara bayi, bai yi su kamar kan kun ba, zama daidai wa daida, wani a yalwata mai, wani a bashi daidai, wani ma ta zama a taƙaice. Ba wayanka bane ka ga wai kai kullun ka ci ka sha ba ka da matsala, shi kuma wancan da ƙyar su ɗin goshe yake samu abin da zai ci. Haka Allah ya tsara. Ba fin shi wayo kai ba, ba kuma fin shi kai zafi nema ba. Haka Allah ya jarabta don ya jaraba shi, zai haƙura ko ba zai haƙura ba. Kai kuma a jarabta ka, za ka taimaka mai ko ba za ka taimaka ba? Shi zai haƙuri, kai kuma abin da aka baka za ka taimaka mai. Shi yasa sai aka ce yana da haƙƙi shi miskini. Ko a zakka mai aka ce ina masadaqatu lil fuqara'i wal masakin, su ne a wannan category mutum takwas da ake ba zakka, su ne sinfi na biyu. Na farko alfuqara, na biyu masakin. Suna da haƙƙi, amma yau ana damuwa da su. Wani gani yake kamar ma talaucin shi ya sa ma kanshi. Eh na'am, akwai wanda akwai sababi shigar su talauci na ragwanci da lalaci da lusaranci da rashin neman na kai. Amma akwai wanda suke suna neman, haka Allah ya jarabce su. An gane da kyau. To su ma suna da haƙƙin su. Wal jari dhil qurba, da ƴan uwa na kusa. Malaman tafsiri suka ce su ne wato allazi bainaka wa bainahu qaraba, wa qila al muslim. Dan ɗazu can baya an ce mana ko wa bizil qurba, da ƴan uwa makusanta. To nan kuma ya aka maimaita wal jari dhil qurba, wal jari dhil qurba, da makwabci na kusa. Waye ne makwabci na kusa? Shine malamai suka fassara shi a tafsiri, suke cewa wanda yake tsakaninka da shi akwai ƙaraba, wato yana da haƙƙi uku kenan: ga haƙƙin makwabtaka, ga haƙƙin musulunci, ga kuma haƙƙin ƴan uwantaka. Wannan shine jari zil qurba. Wasu malaman suka ce a shine dai musulmi kina yana da haƙƙi biyu, ga haƙƙin makwabtaka, ga kuma haƙƙin musulunci. Kun gane? Akwai wanda yake haƙƙi ɗaya kawai, haƙƙi ne na makwabtaka, amma shi kafiri ne, arne ne. To shi ma yana da wannan haƙƙin makwabtaka, wajibi ne ka bashi ita. Wa ya fi girman haƙƙi? Wanda ya haɗa ukun nan, ga ‘yan uwantaka ta jini, ga makwabtaka, sannan ga kuma musulunci, abubuwa uku. To shine nan malamai suka ce wal jaril junubi, da makwabci na gefe. Shi ma malamai suka ce su ne, wasu suka ce shine al-yahudi wa nasarani, wasu suka ce wakila ar-rafiqu fi safari. Shi ake ce ma wato wal jaril junubi, makwabcinka na gefenka. Kuna tafiya a jirgi, ga kujerar shiga taka, a mota ce ga kujerar shiga taka, a da tafiya irin ta da ta ayari, ga raƙumin shiga naka, ko ga jakinsa ga naka, ko doki, tare ake tafiya, ko tafiya irin ta ƙasa, kuna tafiya tare, yana gaba kana baya. Wannan shine mai jarin junubi kenan. Ko kuma a'a, ɗaya fassara aka ce shine makwabcinka na gefe, ana nufin ba Yahude kenan ko ba Nasari.
Kamar da annabi ya zauna da Yahudawa a Madina a gefe ga sunan kafin a kakkaɓe su a fitar da su daga Madina ɗin. Wannan malaman sun yi wannan tafsiri ɗin. Wasahibi bil jambi, da sahibi shi kuma wanda yake a gefen ka, wa kenan? Malamai suka ce hiyal mar'a, ita ce matarka, ita ce sahibu bil jambi. Akwai wanda ya fi kusa da kai sama da matarka? Ko mahaifanka bayan ka girma ka yi aure, to ba su kusa da kai kamar yadda matarka take kusa da kai. Shi yasa zaluntar mata ake kwasa zunubi mai yawa, ba ta da wani kamaka. Ita mace rauni gare ta, kai zaka tareraye ta, kai zaka ji tausayinta, kai zaka to kuma sai zama kana ta cutar da ita. Dube da Allah ya kira ta sahibu bil jambi a wannan fassara ta malamai cewa ita ce mata. Wakila rafiqu salih, wasu ka ce a abokin tafiya na gari, za ku tafiya ne mutum mai salihi, wanda annabi ya ce kullum ka zama da mutum na gari, kakka yadda ka zama da mutum na banza. To abokinka da kuke tare na gari, to shi ma ka kyautata mashi. Wannan fa duk ana maganar ihsani ne, tunda aka ce ihsanan din can ko wa bil walidaini ihsanan wa bizil qurba wal yatama wal masakin wal jari dhil qurba wal jari al junubi was sahibi bil janbi wa ibn sabili. Wa ibn sabili da dan tafarki shi ma a kyautata mashi. Mutum ya taho za shi daga nan zai wuce, guzuri ya kare mashi, ba inda zai kwana, ba inda zai bai abincin da zai ci, to yana da haƙƙi na kwana uku. Kwana uku a bashi ci da sha, a bashi wurin kwana. Kafin kwana uku, in garin ne ya ga gari, in kasuwar garin ne ya san inda take, inda ake zuwa ya dako ya sani. Kwana uku haƙƙi daidai wajibi a bashi. Idan duk kuka bashi babu, kuna nan cikin zunubi wannan mutanen garin. Ibn sabili kenan. To sai aka zo wani zamani na harka ta matsalar security, mutum sai ya zo ana kafa kafa, ana tsoro, baƙon ne na gaske ko cuta zai ko? To wannan matsala ba za ta kau da waccan ba, ba za ku saki jikin ba, kuma ba za ku watsar ku ƙi ku kafe da cewa ku yanzu security ba. Sai a mai interview ko ba za a yi mashi ba? Malam, daga ina ka zo? Lafiya? Daga Maiduguri zan wuce Lagos, guzuri yankin. A fahimta za a sami masana jama'a ko wanda suka san bare bari siffarsu, da an gan shi wannan Kanuri ne ko a'a ya zo ne daga ina ne, wajen da aka san wajen Filani, wajen su Gombe, saboda an gan shi aka ce a ya zo can gaba wajen inda kabilun nan suke. Akwai masana mutane da an gai za a gane da harshen shi da komai. Amma ya zo yana wani magana irin ta ba ta area da ya faɗi ba, kaga tun daga nan menene? Ƙarya ce. Kuma za a iya cewa to shi kenan, shi tasha yake so a kai shi, nawa kuɗin wata a saka shi. In ƙarya ne za ku ga zai ce ku tsaya bari in je in dawo. In ya felle ya tafi shi kenan, kuma an magane shi. Daga nan ba zai ƙara zuwa wani masallacin ya ƙarya ba. Shi yasa wannan yana nan, sai a kira mutum a yi mai interview, in ya cancanci taimako a taimaka, bai cancanta ba a ƙyale shi. Wa ma malakat aymanukum, da abin da damar ku ta mallaka, su ne na goma, ciko na goma wannan haƙoƙin guda da ake yin bayi. Kada ka ɗau bawan ka kawai shi kenan kai ta mashi cutar da shi, ka ɗora mashi aikin da ba zai iya ba, ka sa shi abin da ba zai iya ban kaya ne ka lafta mashi, aiki ne wuni yana yi kamar jaki. Shi Allah ya hana su ma a kyautata masu. To yanzu zamanin yara ake ɗauka ko mai maka hidima, ba za ka sa shi aiki da ba zai iya ba, ba za ka yi ta masa ba haƙƙi ba. Yau ana samun irin wannan, ko almajiran nan da wasu ke ɗauka su masu wanke-wanke, su wanki, wasu su ci abinci kawai za su ba su. Wannan abincin so uku shine duk a matsayin aikin da suke ka ba su, kai tsakaninka da Allah ka biya su, ba wani dama za ka riƙa ba su. Ya kamata a wata me za ka ɗan bashi ya sai sabulu, shi ma fa mutum ne fa almajiran, zai sai sabulu, zai watakila zai ɗan canza riga ko, amma sai ka ce wai abincin da yake ci shine zai wanke wanke, je aike, ya yi waye wa, ko ba haka ake ba? To sai mu gyara wannan da suke ƙarƙashin ka, ka ji tausayin su. Allah ya ce inna Allah la yuhibbu man kana mukhtalan fakhura. Allah baya son wanda ya kasance mukhtal, daga jiji da kai kenan. Waɗannan abubuwa duka, girman kai da jiji da kai zai hana ka su. Allah yana son wanda yake nuna wai alfahari shi ya isa shi. Ka san alfahari dai yana hana waɗannan abubuwa. Mata ya aura in yana cutar da ita, ta magana ya ce in kika matsa sai sake ki.
Mata kamar mace ce, kamar jamfa a Jos, ma'ana gobe ma zai iya aure wata, ba ruwan saboda girman kai. Idan almajirin ne ya fatattaka ya kawo wani, in mai aiki ne a ofis ko a shago ko a waye, duka girman kai, in an mai magana ce ba zai, amma duk gashin shi yasa sai Allah ya kulle da cewa inna Allah la yuhibbu man kana muqtalan fakhuran. Mutumin da ke alfahari, a gaya mai gaskiya ya ƙiji, ya bi iyayensa ya riƙa gaya musu bakan magana, in an gaya mai haƙƙin Allah ya ce bai san shi ba. To sai mu kula haƙoƙi alhuququl ashara, mu kiyaye su domin mu samu shiga aljanna. Sai waƙafa ta 14, waƙafa ta 14, wato liyantabiha al-ilamiyun fi bathi ba'd akhbarin hatta la yatashabbahu bil munafiqin. Yan jaridan mu da yan social media, duk wani harka dai ta ilam, abin da za ka faɗi wani ya ji, to lallai mu yi hattara, mu taka tsantsan don kar mu kama da Yahudu. Ɗabi'a ce ta Bayahude, ga ta nan za mu ji. Ƙala ta'ala: wa idza ja'ahum amrun min al-amn aw al-khawfi adha'u bih walau radduhu ila ar-rasuli wa ila ulil amri minhum la'alimahu alladhina yastanbitunahu minhum ولولا فضل الله عليكم ورحمته لاتبعتم الشيطان إلا قليلا. سورة النساء آية 83. Allah maɗaukaki ya ce wa idza ja'ahum amrun min al-amni aw al-khawfi adha'u bi. Su Yahudi yadda ɗabi'a su take, idan wani al'amari ya zo masu na al'amnu, aminci kenan, ko kuma kishiyan aminci, al-khawfu, tsoro, wancan natsuwa, kwanciyar hankali, ko kuma kishiyan shi tsoro, adha'u bihi, sai su yaɗa shi. Daga na aka sami iza'a, gidan rediyo, da abin da zaka je ka shelanta shi yake ce ma za a da Larabci da ainun. Adha'u bihi, sai su je su yaɗa abin, daga ji ba su tsaya suka tantance ba daidai ne ko ba daidai ba. Shi labarin, yarhamukallah, da suka jin daidai ne ko kuwa a'a ba daidai ba ne, ba su tantance ba, zai je su yada. Shi ne sai Allah ya ce wa laura duhu ilar rasuli, ina ma a ce da suka ji sun mai da wannan zancen da labarin zuwa ga manzo, wa ila ulil amri minhum, da mabuta umarni a cikinsu, shugabanni kenan. In ka ji magana, kafin ka yaɗa ta, shin to sai ka duba ɗayan biyu. In dai har sai ka yaɗa, to sai ka mai da ita nan da aka ce ila rasuli, shine zuwa nasi kenan, zuwa shari'a. Shin maganan ma wai ya talla yaɗa tan alheri ne ko shari? Sannan ban yaɗan, in dai in ban yaɗa ba, na ja bakina ne shiru, wani abu ne cutuwa za a yi? In na yaɗa, amfanuwa za a yi? Ka mai da abin tukun kai tunani. To idan har za ka yaɗan, to sai ka koma babin shari'a. Lokacin manzo, manzo na nan, kafin a je ko ina sai a je wurin shi a fara gaya mai abin, ya ji, ya ba da dama, to sai a je a ci kuma gaba da yaɗawa. Ya ce a shiru ka a faɗi, shi kenan. To yanzu da ba manzo fa, can an ce da sun mai da shi ilar rasuli, to yanzu ba manzo, zuwa ga wa kenan za a mai da shi? Zuwa ga abin da manzo ya bari, ilimi kenan, hadisai suna nan da Ƙur'ani da hadisi suna nan. In kai za ka iya gano abin da kanka cikin Ƙur'ani da sunna, in ba za ka iya ba, to magana gaba, wa ila ulil amri minhum, su mai da shi zuwa ga ma'abuta al'amari a cikinsu. Ulil amri kullum akwai malamai ma'abuta ilimi, akwai ulil amri shugabanni. Duk ana ba su wannan kalma a wato a mahanga ta addini. Za ku faɗi abu, kana ɗalibin ilimi, ka ji magana, kai kana so ka je ka yaɗa ta, to sai ka sami malamanka. Ni fa na ji kaza, yaya wannan maganar? Na yi huɗu ba a kanta ko dai jita-jita ce ma ba tabbas ba? Kila su malaman naka sun fi samun hanyoyin da za su ji tabbacin magana. A mun bincika da magana jita, kar ka fara magana a kanta. Zan yi wa'azi, zan lakca, ya na magana? A kar ka yi. A e yayi, ba laifi, fito da gaskiya ne, a iya wa'azi, a iya lakca. Wannan ɗaliban ilimi kenan ko? Haka nan in ɗan jarida ne, ai akwai manya, ko kuwa haka kawai ake ta jarida ba ta shugabanni? To kaga ba su, sai su mai da abin zuwa ga ulul amri. Ga wani labari A iya yaɗa shi, a iya ɗora shi akan media, social media, a iya sa shi gidan rediyo, a iya fitar da shi a talabijin, a iya rubuta shi a jarida. In an ga ya kamata a rubuta shi, alheri ne ko ga ƙasa da al'umma da addini, shi ne a je a ɗora shi. Babu shari ne, bai kamata ba, to sai a tattara shi a bari. In mutum ba so yake zama kamar ba Yahudi ba, shi ba Yahudi dama kullum shari shi yake so yaɗa. Yanzu ku ɗauki BBC, ku ɗauke ta ku ga akwai wani abu na alkhairi da ake take yaɗa shi? Kullum sai shari. Aiki don haka aka kafa ta, aikin ta kenan da yau da gobe da jibi ka riƙa bibiyan suka gani. Duk wani abu na alkhairi za ka ji su a BBC? An yi faɗa can, an kashe waɗancan, an tada bom can, an yi waye, an kullum ba haka ake ba ne? Haka nan kana duba tashoshi na abin nan irin su Alhadath, irin su wata tasha Al'arabiya, da can abin Aljazira kan rufe ta. Haka 24 hours labarin su babu alkhairi ciki. Din na suwaye ne? Din na Yahudawa ne, su suke da kaso mafi yawa a ciki. To wannan ɗabi'a ce yanzu da ka ji labari baka tsaya ka mai da shi zuwa inda ya dace ba, sai ka yaɗa shi. Da a ce za ka mai da shi inda ya dace kan ka yaɗa, to da ya fi. Sai Allah ya ce da za a mai da abin zuwa ga manzo ko zuwa ga ulul amri minhum, la'alimahu allazina yastanbidunahu minhum, to da wanda suka san yadda al'amarin yake da sun masu istinbaqi, sun fito musu da hukunci. A je a yada, a kar a yada, a rufe zancen. To yau yadda aka mai da ma harka ma ta social media, ina da waya ta, kana da taka, kowa yanzu da kaga yanzu za ka yi ga labari, ko za ka kirkire shi ka rubuta text message ko ta ko YouTube ko wane ne, duk WhatsApp, kuma ba za ka abin nan yanzu ka tura, ko kuma wani ya turo maka yanzu sai ka forwarding kai ma, bari ka tura ma wani, ka tura ma wani, ba tare da ka tabbatar da abin ba ya yake. Musamman yau yadda aka harkoki na technology, inda muka fara sanin ƙarya lokacin da aka nuna hoton Fahad, Allah ya ji kanshi, sarkin Saudiya lokacin, sai gashi da sarƙa ta cross, sarki fa na Fahad ba, wanda in ka je ka ga ginin da ya maharamai ne da dukiyar da ya kashe, kullum aikin su ya za su taimaka ma addinin Allah. Fahad Abdallah ya zo ya dora, in ba wannan yanzu da ɗan shi ya zo yake tonan taɓargaza da ɓanna ba, waɗancan bayan Allah su ma musulunci aiki. Amma sai ga shi an ɗauki hoton shi da sarƙa da cross a jikin sarƙa ɗin. Haka aka ɗau hoton shi ga shi na gaisa da wata bayahudiya, ya ma rungume ta. Tun lokacin kaga sai ka ta waya za a ce wannan ya wannan. To yau sai ka ga yau an turo a cikin YouTube, sai ka ga hoton man Jafar a nan, sai ga hoton yarinya a nan. Ko ba haka ake ba yanzu? Man Jafar fa, ko shi ya koma ga Allah tuni, amma saboda iskanci sai ka ga hoton shi, sai ga hoton yarinya, sai ga hoton Kabiru Gombe nan, sai ga hoton abin nan. Haka sharri iri-iri ake ta yaɗawa yanzu. Sai an ɓata wanda yake nagari ko a ɓata da awashi, haka dai abubuwa gashi nan. To balle ko a dawo ɓangaren siyasa, ko ɓangaren malamai ane masu irin wannan labari duk gashi nan. Nan wani malami ya zo wata ya hau mumbari ya huɗu ba da jarida da komai yana abin nan, sai gashi an zo ashe magana ba haka take ba. Sai gashi ana zuwa za a je kotu ko ya nemi yafiya garin wanda ya mai wannan magana, ashe ƙarya ce aka faɗi. Ko ba haka aka yi ba? To yanzu kana ma kai ko ɗalibin ilimi kake, ka je a aji kana karantar da mata ko yara, ka ba su labari, daga baya gane ba daidai ba ne. Dan Allah darajar ka za ta ci, za ta ɗauka ko zubiya za ta yi wannan ɗaliban? To ashe wannan aya ya kamata mu tsaya kan ta waƙafa, mu natsu, ba daidai ba ne. Allah ya ce walaula fadlullahi alaikum wa rahmatuhu, ba dan fa falala Allah da rahamarsa ba, lattabatum ko lattabatum shaytana illa qalilan, lattaba'tum shaytana, da ainihin kun bi shaytan yana gaba kuna bin shi, ba dan falala Allah ba, illa qalilan, sai kaɗan ne wanda za su iya shallakiya. Yau nawa ne labari zaka ga an ji ka ja bakin ka kai shiru.
Yau har sai wai ɗalibi sai bugo maka, mala ya kamata wannan sata ya huɗu ba akan kaza. Ɗalibi ne zai maka zai abin nan ɗinka huɗubar akan me? Shi abin da za a huɗuban ya san me daidai ne ko ba daidai ba? Kawai saboda a social media an turo, ko a wata jarida, ko a wani gidan rediyo, ko a wani talabijin an faɗi, shi kenan kai kuma sai ka hau mumbari. Ba ka da abin faɗi a huɗu ba, sai labaran da suke ba ka da tabbata kansu. Kuma ita ce iya huɗu ba ka karanta da mutane addini, ita ce ko hayaniyar siyasar duniya? Wannan siyasar duniya tana karewa? Ita ce ilimi, ita take ƙara tsoron Allah da imani? Ai kai liman, mutane sun fi ka sanin siyasar duniya, ina ruwanka da ita? Ya kamata mu shiga tattalin taitayinmu, hatta ɗaliban ilimi wannan magana da matasanmu, ba komai ya zo maka za ka ɗauka ka je ka yaɗa shi ba. Da ka ji magana ka natsu, in wacce take tilas sai kana so sai ka to ka je ka bincike, ka tabbatar da gaskiyarta, sannan in za ka yaɗa ka yaɗa. Kuma ka tabbatar da alheri ce cikin addini, alheri ce cikin al'umma, cikin society ka, sannan ka yaɗa. Ko da gaskiya ce, idan yaɗa tan zai jawo wani shari, a batta, ba daidai ba ne. Mu yi hattara da wannan waƙafa ce, sai mu lura da ita. Waƙafa ta 15, ma'alul munafiqina wa jazaohum yawmal qiyama, makomar munafikai da sakamakon su gobe kiyama. Qala ta'ala: bashiril munafiqina bi anna lahum azaban aliman, alladhina yattakhidhuna al-kafirina awliya'a min dunil mu'minin, ayabtaghuna 'indahum al-'izza, fa inna al-'izzata lillahi jami'a. Aya ta 139 cikin suratul Baqara da takwas da kuma a cikin suratul Nisa, afwan, ko aya ta 138 da ta 139, duka wannan ayoyi suna nuna mana makomar munafukai gobe kiyama da kuma sakamakon su gobe kiyama, 'yan ba su tuba ba suka bar munafunci suka yi musulunci na gaskiya. Allah ya ce: bashirul munafiqina, ka yi ma munafukai bishara, bi anna lahum azaban aliman, suna da azaba mai raɗaɗi. Alim, raɗaɗi kenan, azaba ta musamman mai raɗaɗi. Saboda me? Alladhina yattakhiduna al-kafirina awliya min dunil mu'minin. Ɗabi'a su shine suna riƙar kafirai a matsayin majibinta min dunil mu'minina, ba mu'minai ba. Munafiki duk da kuna ga yana raba kafa a ce kamar tsakiya yake, to abin da Allah ya bayyana mana kawai sai dai ya nuna yana tare da musulmi, amma ba su ne tare da shi ba, yana tare da kafirai ne. Domin ga shi, allazina yattakhiduna al-kafirina awliya, munafikai suna wanda suke riƙar kafirai majibinta, waliyansu, suna nuna musu ƙauna fiye da ku musulmi. Ko da sun yaudare ku, suna nuna tare kuke kaza kaza. A'a, Allah ya ce suna riƙar kafirai su ne majibintansu, su ne waliyansu, su ne aban ƙaunansu. Kuma shi yake bayyana duk inda munafiki yake, zaka ga ba ya son musulunci ko bai son musulmi, kuma yana son kafirai, yana son kuma kafircin. Inda zama za a tattauna ya fito da abin da ke cikin zuciyarsa, sai kaga ya karkata cewa fi son kafirai. Haka Allah ya gaya mana kinan, sai mu yi hattara, wannan sifar ba ta da kyau, mu kar me da mu shiga. Sannan kuma Allah yana gaya mana ɗabi'a su ne don mu san su, mu gane su. Allah ya ce: ayabtaguna indahumul izza, wai suna neman wata ɗaukaka ne da izza a wurin kafirai suke jibinta su? Idan haka suke zato, to fa innal izzata lillahi jami'an. Duk wata buwaya da iko da ƙarfi da wata wato gagara da zaka iya samu kafi kowa, to tana ga Allah. Fa innal izzata lillahi jami'an. Wannan shi yasa muminan farko suka ci nasara. Suna ɓangaren su a matsayin su na muminai, kafirai suna ɓangaren su, sai munafukai suka tsira a cikin su. Munafukan nan kullum so suke siga muminan nan sun shiga hali mara kyau. An tafi yaƙi, sanda aka fara fita yaƙi na farko shine yaƙin Badar. Lokacin munafukai sun tsira, suka ce ya za a fita yaƙi ba makamai, ba shiri, ba komai, za a je a tunkari mutane da suka ƙi fita. Aka kuma je aka ci nasara, ba aka suka so ba. Yaƙi na biyu, Uhudu, da su aka shirya aka shelanta za a fita da komai, da shirin yaƙi da komai har gaba ta ƙarshe. Da suka ga da gaske ne annabi zai fita, ya ɗauro ɗamarar yaƙi, suka zuƙe. Shugabansu ya ce yaya za mu je a kashe mu?
Ina za mu iya tinkara wannan? Ce ziga wanda zai ziga, kusan kashi 1/3 na sojoji suka balle, ba fita yaƙi da su ba. Annabi ya ce, aka gaya ma annabi ga abin da ya faru, ya ce bai yiwuwa annabin Allah ya ɗaura ɗamara yaƙi ya kwance ta, sai Allah ya zartar da abin da zai zartar, imma nasaru wa imma shahada. Haka aka taho Uhudu. Tun daga nan aka fara samun kare yaƙin Uhudu, saboda sharrin munafukai kenan. Duk abin da za a yi da su kuma sai sun zuƙe sun kawo tasgaro. Haka suka yi ta yi, suka yi ta manzo. Aka taho Khandak, lokacin da aka zo aka yi ta haka, annabi ya zo yana ɗaura cikin shi da dutse saboda yunwa. Suna cikin gari suna dariya, ya za a ce wai a je wai wani wai za a kewaye gari da gini, suka yi ta iskanci. To har yau haka suke munafukai. In kana jin maganganu na banza da zagin musulunci da aibata shi da aibata musulmi da aibata shari'a, aiki ne na munafukai. Kuma suna jibinta kafirai, tsammanin su za su sami goyon baya. Shi ko munafiki haka yake lalacewa, ba can ba can, ba nan ba can. Munafukai kafirai ba su taɓa karɓar su hannu biyu, kuma nan kuma ba su tare da muminai. Munafukai, kaga Shi'a aƙida ce ta munafunci tun da ta ginu. Kullum za ka ga duk inda ake yana suna tare da kafirai a ɓoye, kuma suna taimaka musu, kuma so suke su ci su kafirin su nasara akan musulmi. Amma Shi'a tun da suke, wace nasara suka ci? Shi dan Shi'a ma ka gani za ka kamar wani soko soko ne. Yanzu ka dubi malaman su, daga mutum ya sa ta a baya da wani naɗi, yana tafiya da kai sama yana ɗaga, in ka ga da ka ga soko ba natsuwa malam. Haka za ka ga ga rawanin na banza, haka za ka ga yana da wani timemen, saboda me? Munafunci. Nuna shi musulmi ne a ɓoye kuma kafiri ne. Duk ɗan Shi'a aƙida irin ta Rafida munafiki ne, kafiri ne. Yana nuna musulunci ne amma ƙarya yake, dan ba muminin da zai zagi Aisha, ba muminin da zai zagi Abubakar da Umar, babu shi a duniya. Duk wanda ya taɓa wannan sahabban, ka tabbatar munafiki ne, kafiri ne. To aqidar suke nan, ire-irensu suna nan wanda za ka ga suna sa rigar musulunci kuma ƙarya suke. A bagge mu a sa wata abaya duk ta ƙarya. Allah ya mana maganin su. Aya ta gaba ina jin kile mu tsaya kanta ko? Shine waƙafa ta 15 a nan ne? Waƙafa ta 16. At-ta'awunu 'alal birri wat taqwa amrun matlubun bainal muslimin. Taimakekeniya bisa ɗa'a ga Allah da jin tsoron Allah al'amari ne fa da ake neman sa tsakanin musulmi. A sami taimakekeniya wajen ɗa'a ga Allah, wajen jin tsoron Allah, wannan al'amari ne da ake neman shi tsakankanin al'umma ta musulmi. Matlubun bainal musulmi. Wannan magana ce muhimmiya, mu kalle ta da kyau. Duk abin da in taimaka ka taimaka mu taimaka mu juna mu bi Allah shine albirru. Mu taimaka ma juna mu ji tsoron Allah, to lallai akwai buƙatar wannan tsakaninmu. Duk abin da zai zama taimako zai a sami da'a ga Allah, taimako zai a sami taƙawa, to wajibi ne mu haɗa hannu. Kada ka bar ni, kada in bakka, kada mu bar juna ga abin da Allah ya ce, wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa wa la ta'awanu 'alal ithmi wal 'udwan wattaqullaha inna Allaha shadidul iqab. Mun shiga a suratul ma'ida, mun gama, mun fita nisa'i, mun shiga suratul ma'ida, aya ta farko, aya ta biyu ko? Allah madaukake ce wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa, ku yi taimakekeniya tsakankanin ku alal birri a bisa da'a. Bir shine da'a ga Allah kenan. To a sami taimakekeniya ko? Yanzu wannan karatun da ake yi, mu da muka zo nan muka dan halarta muke ji, in za ka kila ba mu fi mu 100 ba, amma mu taimakekeniya ga wasu wanda kila yanayin aikinsu, wurin zaman su waye ba zai ba su dama su zo ba, amma akwai ta hanya a zamanance da za su iya su saurari karatun nan su ji shi. Ya za a yi? Kila shine sai an ɗauka, sai an gyara shi, sai an sanya data a tura shi, sai an waye. Wannan yana buƙatar me? Kuɗi. Yana buƙatar taimakekeniya. Kyamaraman shi kaɗai ba zai iya wannan ba, da kuɗin ajihun shi, shi zai kaza, shi zai kaza, sai an sami me? Ta'awun. Kai ka kawo kaza, wancan kawo, a haɗa, Sai a sai abun da duk za a yi, sai a tura karatun nan. Sai ka ga wasu a duniya, wani yake ce man ya ɗora shi a kaminan sama da mutum 80 sun amfana da karatun da aka rana ita da aka wuce. Mutum 80 ba su zo nan ba. To kaga wannan ta'awun ne alal birri wa taqwa, taimakekeniya, za mu taimaki kanmu. Magabata, ɗaliban ilimi wanda suke sauraron malamin suke yaɗa karatun shi. Da ba midiya, a'a, wanda ya ji zai kwafa, rubutawa yake, yin rubutan nan shi kuma ya je wajen mutum 10 su kwafa nashi, shi kuma can 10 nan su ma wajen 100. Da haka da haka suke yaɗa ilimi a da. Babu wannan ji haka a ɗauka a kai wani, babu hoto, babu rubutu irin wannan da za a yi da firinta a fitar. Amma da haka suka yaɗa ilimin malamansu da suka karantar da su, suka amfana har abin ya zo mana. Lokacin su Shehu Usman ɗin nan bai fi shekara 200 da wani abu ba, babu firinta, da alƙalami suke da tawada da ba wannan fitilun da a ci balbal, amma da haka suka yada ilimi. Littafansu ga sunan, ka je laburare ka gani, ɗaruruwa. To mu yanzu da an ce a zuwa ya ta'awun, sai wance kalli wancan, sai ga a'a, ai aka ai kamar malamin za a taimaka ma. Shi malam yayi nashi ya gama ya karantar. An haka ai shi kowa ma ya za mu ci gaba. Duk duniya inda kake ga ake ci gaba, ake samun ci gaba, ta'awun ne. Ta'awanu alal birri wa taqwa, sannan da jin tsoron Allah. Ana sa alamar jin tsoron Allah shine bin dokokin Allah sau da kafa da nisanta hana-hanansa. To shi yasa Allah ya ce mu taimaki junanmu. Sai aka kawo ƙarin bayani, Allah ya ce wala ta'awanu alal ismi wal udwan, kada ku taimake keniya tsakanin kanunku a bisa saban Allah, wal udwan, da ƙetare iyaka. Ko yau abin da ake ta yi, yaro yana ya fara abubuwa na ɗan kaucewa, kai kuma sai ka zo ka taimaka mai ci gaba. Shi taba yake sha bai san wiwi ba, sai kai da kake sha kuma sai ka san mai wiwi ya ɗanɗana. Kaya mai kenan kai? Ta'awun alal ismi kenan, ta'awun alal ismi wal udwan. Yaro ɗan ƙarami kila iya unguwa yake ɗan ɓanna shi, sai kuma a kai shi ya fara fita unguwa, kaga an fara ya fara koyon ta waje kenan. Duk hanyoyi na fasadi da ɓarna, to kar ka yadda ka zama kana ciki. Wayan nan yanzu ana magana ka tura karatu ma wani ka sami lada, a sai ka ɗau hoto na batsa sai ka tura ma wani. Me kai nan? Tawo ne alal ismi, dan ka san sako ne wannan batsa da ake kallo, sai ka tura. A'a, ka je kai aikin ka kenan sai da wato zama tura ma yara hotuna na batsa. A aikin ka ka buɗe shago sai da littattafai na soyayya na batsa ko haya. Yanzu hada masu haya, a buɗe shago aikin shi kenan, ka zo ka ɗau littafin haya ₦100, ₦20, ka je ka karanta ka dawo da shi. Har a unguwar nan yanzu akwai waɗannan shagunan, shagon sai da littattafai na soyayya da batsa haya, ka zo ka yi haya ka mayar, da na sayarwa da na haya. Kai hanya neman abincinka kenan, yaɗa fasadi a ban ƙasa. Ko ka zo a unguwa ka kafa masu gidan kallo. Menene wannan? Ta'awuni alal ismi wal udwan. Ka zo unguwa ka buɗe wurin da yara za su riƙa zaman banza suna shashanci. Ko duk hanyoyi ga sunan na wannan, in kai kalli yau zamanin da muke ciki suna nan da yawa. La ta'awanu alal ismi wal udwan wattaqullah. To ku ji tsoron Allah, inna Allah shadidul iqab, lalle Allah ya kasance shadidul iqabi, mai tsananin uquba ne. Yan kun ki taimaka ma junanku akan yi masa da'a da jin tsoronsa, kuka dawo kuna taimaka ma junanku kan saban Allah da kuma shishigi, to ku sani Allah mai tsananin uquba ne. Uquba Allah ba ta misalto yan uwa. Ku duba da ruwa kwanan nan aka so ya uquba, aka balla ruwa sai ga mutane malam kwa shiga take shi. Da ruwan nan aka halaka Fir'auna, mutanen Nuhu da ruwa aka halaka su. To ina ga wuta kuma? Saboda haka yan uwa nan za mu tsaya, nuna mun lokaci yayi. Abinda muka karanta daidai Allah ya mana tarayya a ladan, abinda ne kuskure kuma Allah ya gafarta.